والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، ka ƙara ɗaga shi sama. Al'ummar musulmi, Allah tabaraka ta'ala ya umarce mu da mu ji tsoron Allah, mu ƙara tsayawa akan tafarkin Allah, kuma mu yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin yana daga cikin babban mafita ga al'umma banda istighfari da tuba. Satin da ya gabata mun gabatar da huɗuba a wannan masallaci game da abin da ya shahi zaluncin da aka wa Fulani. Wannan ya tabbata kuma mun tabbatar da shi hakan yake, kamar yadda su karan kansu Fulani suka zo ɗaukar fansa, sun zalunci al'umma gaba ɗaya, musamman ɓarayi daga cikinsu. Ba su rage kowa ba, ba su bar Bahaushe ba, ba su bar Bagobiri ba, ba su bar Bakabe ba, ba su bar Fulatani ba. Duk wani wanda yake cikin arewa ya lasa kodarsa, kuma zalunci ne. To a yau abin da ke so mu tattauna akan shine me ake kira ɗaukar fansa. Ɗaukar fansa a musulunci. Me ɗaukar fansa? Domin yanzu mu yaƙinmu na arewa wani ɓangare ɗaukar fansa ne, kuma shi ya fi yawa. Wani ɓangare tsagarin tsabagen sata ce, wani kuma ɓangaren wato akwai ɓangarora da yawa, hatta ta siyasa akwai, hatta ta siyasa akwai. Dan yanzu bayan za a yi ka zo ka ce ɓarawon da ya shiga cikin gidan Mallaha a Gusau ya yi kisa, ya yi ɗauka, ya fita, to wannan da me za ka fassara shi? Shi ma ɗaukar fansa ne, ko tsagaron tsagen sata ce, ko siyasa ce? ‘Yan uwa masu girma, mu fa musulmi ne. Babu wani abu a duniya wanda ɗan adam zai rayu a cikinsa rayuwa ta alkhairi wadda Allah tabaraka ta'ala bai bayyana mana da ita ba daga bakin manzon Allah. Babu wani abu da zai cutar da ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da lahira face Allah ya bayyana da ita daga manzon Allah, ko dai cikin Qur'ani ko kuma cikin sunna Annabi Muhammad. Kuma sahabbai sun tabbatar da wannan, kuma sun ɗabbaka shi, kuma an zauna lahiya. Ɗaukar fansa. Haƙiƙa al'imamu al-Hakim daga Abu Hurairah ya fitar da hadisi, kuma hadisin na mafi ƙarancinsa dai hasan. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka je yaƙin Uhudu aka samu matsala, aka kashe sahabbai, aka kashe haddasa na Hamza shugaban tsaron gaba ɗaya. Sannan aka zo aka daddatsa shi, aka fasa cikinsa, aka ciro antarsa, aka gatsa, aka yayyanka shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba kuma ta ba kun san Hamza baffan manzon Allah ne. Hamza bin Abdul Muttalib dan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya duba ya ga baffan shi ga irin halin da aka yi mashi, wanda ga ƙa'ida ba a yin haka nan, ba daidai ba ne a yi wannan tsagar, ba daidai ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya a gabansa. Mai ruwa ya ce manzon Allah bai taɓa ganin wani abu baƙin ciki ba, abin takaici irin abin da manzon Allah ya gani an wa wannan ɗan uwa nashi. Sai manzon Allah ya ce Allah ya ji kanka, ka kasance mai tsananin sada zumunta, ka kasance mai tsananin ayyuka ta aikin alkhairi, Ba dan baƙin ciki da damuwar da waɗanda suke bayan ka za su ji ba, ni kan da ya man farin ciki in bakka ka shiga bakin tsuntsaye, karnuka su ci, tsuntsaye su ci, don ka hito a bakunan al'ummomi da yawa tashar kiyama. Amma ba don haka ba, gaskiya da na barka. Sannan sai Annabi ya rantse da Allah, yana tsaye, ya ce, na rantse da Allah sai na daddatsa mutum 70 durar da wani yaƙi ya haɗu, sai na haɗa gawawwakin arna 70 na daddatsa su a madadinka. Ɗaukar mi kenan? In ji Annabi Muhammadu. Ita ɗaukar fansa wani abu ne ke cikin zuciyar ɗan adam wanda aka gina mashi. Babu abun da ke control ɗinta in ba addinin Musulunci ba. Allah da manzon Allah kawai suke iya control ɗin matsalar batun ɗaukar fansa wallahi. Kada ka yi mamaki duk abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ka ce wai ba ɗaukar fansa ba ce. Wallahi tallahi mafi yawa ɗaukar fansa ce. Ita ɗaukar fansa hatsari gare ta. To kalli abin da Annabi Muhammad ya ce, rantsewa yi, ya ce na rantse da Allah abin da aka yi maka Hamza sai na wa mutum 70 irin abin da aka yi maka. Sai ya rama. Kafin manzon Allah ya bar wurin sai aka saukar da aya. Yana gurin Allah ya saukar da ce a a a a a a an hana. Wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Manzon Allah idan za ku yi uquba, za ku yi ramuwa, za ku ɗauki fansa, to ku ɗauki fansa daidai irin abin da aka yi muku na uquba. Da ma za ku yi haƙuri da ya fi alheri ga masu haƙuri. In ji Allah tabaraka ta'ala ce mawa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ɗaukar fansa, ɗabi'ar mai ɗaukar fansa, ɗabi'arsa da aka gina shi a ciki shine ya wuce wuri, ya wuce laifin da aka yi mashi. Ga kuma shi muna gani ƙarara. Daga nan manzon Allah har ya kai har ƙarshen sura, sannan Annabi ya fasa ya je kafara ga rantsuwar da ya yi. Kar ku manta da ayar fama ne ta da alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, ku mai ta'addanci irin ta'addanci da yayi. Al-Imam Ibn Jarir Tabari da ya zo tafsirin wannan aya ya ce ga zance game da fassarar faɗar Allah wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul sabirin. Sai malam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala na cewa ga mumunai, idan aka yi maku laifi, aka ci mutuncin ku, ko aka yi muku wata azaba, ga wanda ya zalunce ku, ya yi muku ta'addanci, to in za ku rama, ku rama da gwargwadon irin zaluncin da ya yi maku. Da za ku yi hankuri a kan mayan mashi da martani, ku ƙirgi lada a wurin Allah daga wannan zalunci da ya maku, ku wakkala al'amarinku zuwa ga Allah, lalle wannan ya zama shi Allah ɗin shi zai jibinci ramawar da kansa, da ya yi alheri gare ku ku masu haƙuri. Ku yi haƙuri da wannan zai yi muku haƙuri, ku ƙirgi lada, kuma ku samu lada a wurin Allah, kuma Allah zai musanya maku abin da kuka rasa, kuma zai ɗauki fansa ga wancan, sai dai idan ya tuba, sai Allah ya yi muku magani, ya mashi shi ma magani. Idan muka lura da wannan aya yadda manyan malamai suka fassara ta, ya nuna kenan ashe ɗaukar fansa tana buƙatar control. Amma muddin ɗaukar fansa babu control, to dole ɓarna ce kawai za ta ci gaba. An tambayi babban malami Sheikh Al'allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu, Allah ji kansa, wanda yake ɗan wannan zamani ne, wanda ya san irin waɗannan abubuwa suke faruwa. Aka ce, Allah gata malam, ga tambaya.
Me yasa musulunci ya haramta mutum ya ɗauki fansa ga wanda ya kashe mashi ɗan uwa da gangan, shi ya ɗauki fansa da kansa? Me yasa Allah ya haramta? Sai malam ya ce musulunci yana da ƙisasi, ramuwa, a cikin ayoyi ga hadisai ga ayoyi akwai ƙa'idar ramuwa. Wanda ya kashe wani, musulunci ya yarda a kashe shi. Waɗanda suke gadon wanda aka kai su suke da haƙƙin su kai kotu, su kai hukuma ta kashe wancan mutum ko kuma ya yahe mashi, tare da sharuɗa na shari'a, sharuɗa wanda ainihin za a ɗabbaƙa, amma kuma jagorori su za su ɗabbaƙa wannan shari'a. Amma wannan ya zo in an kashe mashi ɗan uwa, shi ya ɗebo ainihin tawaga ya zo ya rama shi da kansa, wancan shi ma ɗebi tawaga ya rama shi da kansa. Ya ce to wannan ba a kan tsarin shari'a ba. Ya ce to wannan al'amari ne wanda ya sa'a ma shari'a Allah. Ya ce kuma li'annahu mufdin ila fasadi, ya ce wannan abu ne wanda yake kai mutane zuwa ga barna, wa ilal fitani, ya kai mutane zuwa ga fitintunu, wa safki dima'i, ya kai mutane zubar da jina ne bi gairi haƙƙin, babu haƙƙi, wanda bai ji bai gani ba abin ya shahe shi da sunan ɗaukar fansa. Da haka babu makawa a yi ƙisasi, amma da sharuɗansa da aka sani. Me sharuɗan kisasi? Na farko, a tabbatar da kisan ya tabbata ko kuma laihin ya tabbata an yi, ba zato ake yi ba, kuma a tabbatar da waye laifin. Na biyu, mukafa'a, ya zan wanda ya laifin in ma na kisa ne to ya cancanci a kashe shi in ya kashe ne, domin ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri, ba a kashe bawa mai abin ɗa idan ya kashe bawa, ba a kashe uba in ya kashe ɗa. To dole sai an duba an gani. Na uku, ya kasance an ɗariƙi wulatil umuri, ya zama jagorori, gwamnati ita ce za ta ɗauki gabaran yin wannan aikin, ba ɗaiɗaikun mutane ba, domin kada ɓarna da fitina ta tabbata. Amma mutane wannan ya ɗauki fansa da kansa akan ɗan uwansa, wancan ya kashe wancan, waɗancan su yi zuga su kashe waɗancan, ba basira, ba tare da ainihin jagorori ba, ba tare da kula da wajibi ba, wannan bai halatta, domin yana kaiwa zuwa ga ɓarna mai girman gaske. Abinda Ibn Baz ya fasara kenan. Kuma duk littattafan duniya za a karanta na musulunci akan ɗaukar fansa, abin za su nuna maka kenan. Wa katabna fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Idan aka je aka farke mutum ga yatsa, jini ya hito, sai a kai shi kotu a ce a farke shi, fi a farke shi shi ma. In ya katse wani kunne, a je a kai shi a kuɗin shi ma kunne. Idan ya kwakwale idan shi, a je a kwakwale idanunsa. In ya kare wani haƙori, a kare musu haƙori. Wannan shine aikin hukuma. To akan wannan muke kira cewa tabbas zalunci ya gamu, an zalunci juna. Na farko an zalunci Hillani saboda matsalar su na ba su da haɗin kai, kuma ba wuri guda suke ba, ba su zaune a gari, yawo suke suna neman ciyawa bisashensu, ba su Abuja, ba su Kwara, ba su kaza, ba su kaza. Kuma rana ita yau mun riga mun yi bayani filla filla akan zalunci da aka yi musu. Muna nan akan wannan aƙida cewa lalle an zalunce su, domin mu ma muna ciki wanda aka zalunta. Kuma idan ba mu yahe ba, wallahi sai Allah ya bi haƙi. Su ma sun zo sun yi zalunci saboda ɗaukar fansa. Idan misali ɗan sa kai ya je ya isko ka ya kashe ka, ko ya kashe ga, ko ya kashe kaza, ko ya kashe kaza, ko ya ƙone rigarka, ko ya ƙone riheninka, kai kuma saboda me za ka zo kuma ka ce kai ba Fulatani, ka zo ka samu matan Fulani, matan Hausawa, ka kama mace, ka sa ka nemi batur ka dinga ɗura mata a ainihin gabanta, sai ka tsatsage gabanta tab da baturi? Dan girman Allah, wannan mata ita ta kashe ka? In ma da a ce za a bar ramuwa ga hannayen mutane, ƙaton da ya je ya kaso ka shi kamata ka nema a gwabza, ko ba mace ba? Mace saboda ni ka yi zina da ita, ka sa mata baturi a gaba, Shi yasa a duk lokacin da aka taso ana magana akan wannan, to za ka ji mutane sun harzuka kuma ɓacin rai zai taso kowane ɓangare. Amma saboda wasu za su ɓata rai sai mu daina magana? A'a, wallahi ko da za ka kama ka ƙone ba za mu daina magana ba, saboda haƙƙin al'umma muke a kai. Dole mu gaya mutane gaskiya. Wato zaluncin da Fulani suke yi, su ainihin su je su kama mutane, su biya kuɗi, su aza kuɗi a kai kuɗin, a sake waɗanda suka kai kuɗin a riƙe su, a sake kai wasu kuɗi, daga ƙarshe su kashe waɗanda kuma aka biya kuɗin. Wannan abu ya ƙunƙuna ma al'umma zuciya har ya samu suna Bafulatani kamar zunubi ne, kamar kahirci ne ma ka ce Bafulatani yana da kirki, kama ka ce ma akwai Bafulatani na ƙwarai. To su a wajen waɗanda wannan bala'i ya shafa ji suke kamar ka kahirta. Ba komai ba ne, menene? Ɗaukar fansa ce. Suna jin cewa ba daidai ba ne ma, ya kamata. Da haka ma gaba ɗaya sai aka daina faɗar ɓarayi, sai aka koma Fulani. Fulani kawai shine ɓarawo. Wannan magana daidai ne a ce Fulani gaba ɗaya ɓarawo ne? Yanzu idan aka ce duk Bare-bari gaba ɗaya ɓarayi ne, ya za su ji? A ce Hausa kaf ɓarayi ne, ya za su ji? Inyamurai gaba ɗaya ɓarayi ne. In kai ka ko Inyamurai ka ce dukkan su ɓarayi ne ba na gari, kai daidai? Wallahi kai ka san ka zalunci. Ɗaukar fansa ne shi ya jawo maka. Don haka akan wannan zalunce-zalunce da aka wa juna da sunan ɗaukar fansa bai dace ba. Dukkan waɗannan abubuwa ba su dace ba a tsarin musulunci, kuma wajibi ne mu gyara kafin mu kai ƙarshen huɗubanmu. Ta yaya abin nan ya faffara? Za ka ji mutumin Ɗan Gulbi ya ce ga yadda abin ya faru, mutumin wajen Ajja za ka ji ya ce ga abin da abin ya faru, mutumin da yake can wajen abin Bukuyum za ka ji ya ce ga abin da ya faru, mutumin da yake Maradun za ka ji ya ce su can ga abin da ya faru. Duka abu ɗaya ne, cewa za a zagaye-zagaye ne, abu ɗaya ne ya fara da wannan bala'i da muke ciki yanzu. An kasa yadda za a shawo kansa. Kuma wallahi in dai ba a koma akan wannan ba, wallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Fulani ne ake da su suka shigo jihar Zamfara ɓarayi, kuma ko kafin su shigo akwai ɓarayi, duk duniya akwai ɓarayi, ko zamanin manzon Allah akwai ɓarayi, ko a cikin sahabbai ma an samu wanda ya sata aka yanke mashi hannu. Babu ƙabila da babu ɓarawo. To wa'annan ɓarayi cikin Fulani suka zo suka dinga sata, suka dinga sata. Kafin su dinga sata, kudancin Najeriya muka yi jin labarin ana fashi da makami. Fashi da makami bai shigo arewa ba kwata-kwata. Daga baya a hankali a hankali ya fara shiga cikin garuruwa. 'Yan tauri da 'yan ta'adda na Hausawa masu gora da sauransu suka fara tare hanya, su yi ta gari, su tare hanya, su yi sata, su yi fashi da makami, su sulalo su dawo cikin gari. Sai Fulani barayi sai suka fara koya. To matsalar shi ne, shi Bahaushe yana cikin gari sai ya fita ya tafi. Shi ko Bahillace da ma daji yake, kawai sai dai su zo bakin hanya kawai su yi fashi su koma cikin daji. To sai abin suka zaƙe su Fulani. Daga ina abin da ya hito? Daga kudu ya hito. Kila wani ɗan shekara 40 da sai dai a bashi labari, da cikin talabijin, da cikin sinima da rediyo, wanda ake mai gwarmaho, wanda yake juya faifai, ake juya shi kamar faifai, ga shine muke jin labarin ga a can ana fashi da makami, ga a can ana kaza. Sannan har abun ya zo cikin gari, sannan ya fita ya shiga cikin Fulani barayi. Sai suka fara shiga suna tare hanya. Da suka fara shiga suna tare hanya, sai aka waye gari su ainihin Hausawa suke shigowa ana kama su akan hanya da Fulani da ake kama akan hanya, don ba a bar kowa ba fa. Sai su kama waɗannan ɓarayin, sai su kai su, ba bindiga a lokacin, sai su kai su ainihin wajen hukuma. Kafin su in suka kai su wajen hukuma, wajen 'yan sanda, kafin su dawo ɓarayin sun dawo, ɓarayin sun dawo. Wannan sai ya zama yaran Fulani barayi sun kama hukumomi sun ɗaure musu gindi, in an kama su banza, in an ba su banza. Shi ne sai aka fara naɗa ƙungiyar sa kai, cewa to tun da hukuma ba ta iya maganin abin nan, mu tashi mu naɗa ƙungiya mu yi maganin matsalar. Daga nan aka fara 'yan banga, aka yi musu jajjayen kaya. Dama 'yan tauri ne, 'yan sababi ne, 'yan farauta ne, sun saba da bala'i, su kashe mutum ba wani abu ba ne ba. Kirari ake masu kahiri na wance da wane.
Mashajinin kaza kaza kaza, haka ake musu kirari. Kowa san 'yan tauri namu na arewa ba kyau, kowa na iya kashewa in yi hazaƙa, in ya harzuka. Sai aka sa su ne za su yi tsaro. Su ko sai suka fara bin filanin har rigagensu, suka fara kashe wa'innan ɓarayin. Daga baya sai aka samu matsala a wajen ɗaukar fansa fa, sai suka fara kashin wa'inda ba su ji ba su gani ba. To akwai, bari in gaya muku ɗan uwa, kai ma yanzu ka saurara da kyau ka ji. Wato a zo ana neman ɓarawo, kai ko taron kowa baka taɓa kama ba, a zo a yi maka gwangron mari, a ce kai ɓarawo ne. Daga ba sai a ce a ba ɓarawo ba ne, sai a tafi a wuce ka. Dan Allah ya za ka ji? Kana mace wannan mari har ka mutu. To ba maganar mari ake ba, wanda bai ji bai gani ba a zo a kashe ubansa, a kashe ƴaƴansa. Daga ƙarshe ma suka fara ƙwace dukiyar Fulani waɗanda suke. Daga nan sai Fulani sai suka shirya kuma su kuma nasu ɗaukar fansa, shine aka kafa ƙungiya ta cewa to yanzu fa a zo a kare kai, domin Hausa suna neman sai sun ƙara da Hilani. Sai ya zama su waɗannan ɓarayi 'yan fashi labarin su ma ya ɓace, yanzu faɗa ne tsakanin 'yan banga da ne da Fulani. Amma asali daga ina fara? Daga sata. To abin da ya faru kenan har al'amari ya zo ya lalace. Yanzu idan muka koma, don Allah jama'a, shin wai laifin wane harzukan wannan bala'i? Laifin Fulani ne ko laifin Hausawa ne 'yan banga, ko laifin gwamnati ne? Laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne. Domin abin da Allah ya ce, al'ainu bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bil sinni wal juruha qisas. Da a ce lokacin da Hausawa suke kamo 'yan waɗannan Filanin ɓarayi, suna kama hukuma ana maganin su, dole su Fulani za su bari. Amma an kawo ɓarawo, kahin kai wanda ka kawo ɓarawo ka koma, ɓarawon ya riga ka, an riga an sake shi, an ba da kuɗi, an sai da shanu an biya kuɗi. Al'amarin nan har ya kai idan aka gama kore shanun Hausawa gaba ɗaya masu kiwo, shanun Alhaji Garba Dauran su na san an fara kora a gonarsa, shanun gonakai aka fara korewa, gonakan 'yan boko, sannan aka fara shiga gonakan binan shanun tungage, sannan aka fara kore shanun Fulani. Aka kore shanun Fulani, ba Fulatani mai saniya 1000 ya koma bai da ko, sai dai an bashi daga yago sai taki. Ko kowa ya san irin sana'arka, an karya maka jari, ɗaukar fansa yana da wahala a ce ba a yi ta ba. Kaga duk waye sababi? Lalacewa gwamnati, biris da gwamnati ta yi ita ce matsala. Shi yasa al'amarin ya kawo har a kore maka shanu, sai dai ka zo ka zauna ka yi shimfiɗa ƙofar gida, a zo a zauna ana karɓar jaji, kana karɓar jaji, ba inda za ka kai ƙara, babu inda za ka kai. An kore mana shanu, wani ɗana ne kuma yana auren ɗiyata, aka kore mana shanu sama da saniya 40 da tumaki kusan ko 40 ko nawa. Sai da ya shimfiɗa tabarma kawai aka ta ansa gaisuwa. Wasu bare bari suna bayan mu tun gace ta Hausa, su ma aka kore man shanu. Sai yayana ya kira ne, ce ga ana an kore musu wani shanu, su Ahmadu muke kiran shi. Su ma an shirya tabarma ana ansar jaje, babu inda za ka je. To shine sai ƙungiyar sa kai ta ƙara ƙarfi na cewa sai an kare kai. Yanzu saboda ni ɗan adam zai yi ƙoƙarin sai ya kare kai, saboda bai da wanda zai kare shi. Kuma wallahi ni da haka nake cewa duk lokacin da tashi magana akan 'yan sa kai, wallahi ina ba su uzuri, saboda sai da gwamnati ta kasa sannan suka fara cewa to bari tashi sosai. Kuma ko yanzu wallahi in dai gwamnati za ta ci gaba da irin wannan lalaci nata, to wallahi abin nan ba karewa zai yi ba. Ɗan adam ba zai dole idan aka kai tura bango, wallahi ba za a bari ba. Ba wanda zai bari. Fulanin ba bari za su yi ba, Hausawan ba bari za su yi ba, ba za a bari ba, sai dai a ƙare. Ɗan adam shi bai yadda da a zalunce shi ba, a buge ka kuma a hana ka kuka ba. Don haka waye kanwa o gami wa'annan shi gaba da namu da annan Abuja cikin AC, su ne suka kashe mu. Saboda haka su ji tsoron Allah. Wai wani sakarin malami wai ya ce wai ba za a wa shugabanni wa'azi akan mimbari. To gidan wa za mu je musu wa'azi? Sun ma yadda mu ma wallahi akwai wani sanata ne, wallahi kwatas ɗin ma da yake idan ka je Abuja baka isa ka shiga ba. Kana zuwa za a ce sorry, na za ka je, ko Hausa ba za a yi maka, in an ga ciya kai alama ba za a yi ma Hausa ba, in kai Turanci a ce ba iya Turancin ba.
Please call him. Idan aka zo bakin gate ɗin da suke su waɗanda manyan, sai a ce, "Please call him." Yan sanda rungume da bindigogi da kattan karnuka, shugabannin namu fa, "Please call him," kira shi, kira wayar shi, in ya ba mu waya sannan mu ce kai ne, sannan ka je kwatar gaba ɗaya fa, ba wai gida guda ba, kwatar ɗin gaba ɗaya. Ina za ka? Zan je wajen wane. To ɗan kira shi dan Allah ya ba mu dama. Sai ya ce, "Eh, to wane ne, ku bashi," sannan a baka shigo, kuma ana bi ka ana kallon ka. To wa'innan mutane su suka hada samu da matsala a jihar Zamfara, a jihar Kaduna, a jihar Sokoto da sauran jihohinmu. Ba ruwansu da mu, sun ka bari muna ɗaukar fansa da kanmu. Bahaushe ya ɗauki fansa da kansa, Bafulatani ya ɗauki fansa da kansa. Ba wani wanda zai je ɗaukar fansa sai ya yi ta'addanci. Ko an ƙi ko an so, wallahi tallahi sai ya yi ta'addanci. Dan idan mari wanda ya zo ana neman ɓarawo aka yi mashi mari ɗaya, sai da ya ga wuta, sannan aka wuce aka da aka ce ka zo ka rama marinka, mari ne yake so yi? Akalla ya biyu. Wallahi haka zo ce, wallahi biyu zan mashi. Saboda ɗan adam yana son yana wato musamman wanda aka zalunta jama'a, in ya tashi mai da martani bayan mai kyau. Akan wannan, yan uwa, muna ganin abu na farko shine muna kira ga jihohinmu na arewa, wajibi ne a sake komawa akan Ƙur'ani da sunna Annabi Muhammad, a koma ga Allah, a tuba ga Allah, a yi istighfari, a nemi addu'a, al'umma mu gaba ɗaya mu koma ga Allah. Sannan dole gwamnoninmu su ɗabbaka shari'ar musulunci ta hanyar yin adalci a tsakanin duk wani wanda aka kama da laifi. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicci mutane, kuma shi ya san abin za su aikata, kuma ya saukar da shari'a da za ta kace dukkanin wani jayayya, ta yi maganin duk wata husuma tsakanin wani da wani. Da haka Allah tabaraka ta'ala da ya ainihin san wannan abu sai ya ce, to ai shikenan, walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa a wajen kisasi. Muddin da za ku yi kisasi, wanda ya taba wani a yi maganinsa, to lalle ko wani ba zai taba shi. Yasa a lokacin da aka hito ana zagin manzon Allah, muka ce to mu yanzu ga ka'idan mu ba a kashe mutum, hukuma ita ke kashewa. Amma wallahi ba mu iya hankuri a zagi Annabi Muhammad, hukuma kuma ta kama wannan ta sako mana shi. Wallahi ba mu iya hankuri. Me muke so? Mu ɗauko fansa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka ɗauki fansa akan yan uwanka da to a wajen Annabi Muhammadu dukkan mun ita baki wajen ɗaukar fansa. Shi yasa matsalar duk daga hukumomi ne, wallahi duk daga hukumomi ne. Da haka wannan shi ne ka'ida wanda ya kamata mu lura da ita. Hukumomi ne, laifinsu ne, wallahi laifinsu ne. Malam, an waye gari babu inda za ka kai ƙara. Halilu an kore man shanu, ɗana ne, surukina ne. Kawo Umar an kore man shanu, kawuna ne, babban malami ne ma a ainihin rugarsu. Kai, wallahi da zan fara lissafa muku sai in lissafa muku mutum 100 masu arziki da suka koma talakawa kuɗin, kuma duk Fulani ne. Baina wanda yake ɗan uwana ne da ainihin makwacina ne. A Gusau local government kawai, ka rabu da sauran local government na jihar Zamfara. Idan aka tashi ɗaukar fansa, kai kaga ba za ta kyau ba. Shi yasa muna kira kafin mu je ga abu na ƙarshe, ya ku Fulani da aka zalunce ku, ku daure ku aje makami, maganar mu ta karɓi ga al'umma. Ku daina cin amana, ku daina wuce gona da iri, ku aje makami, ku saurara muna mu samu a kawo ƙarshen wannan bala'i. Ya ku Hausa da aka zalunce ku, ku yi haƙuri, ku aje makami, ku saurara, mu samu al'umma su saurare mu, jagorori su saurare mu. Wannan matsalar mu take ci, ba ta cin 'yan siyasa. 'Yan siyasa suna nan Abuja, suna Kano, suna Kano, wasu suna Sokoto, wasu ko Gusau ba su ha. Akwai ɗan siyasa da wanda iya zama Gusau, ta yi mai kaɗan kuma, amma dukiyar Gusau da ita ce yake ci, da dukiyar Zamfara yake, amma bai iya zama Zamfara, bai iya zama Gusau, sai in harkar siyasa ta tashi, sannan ya zo ya baku ainihin buhun shinkafa ɗan mudu biyar biyar. Ƙwarai da gaske kuwa. Don haka ku saurare mu, wannan ɓangaren guda muna kiran ku don girman Allah, in dai ku mutanen Allah ne, ku aje makami. Muna kiran ku ku aje makami. Duk wani wanda yake arewa, muna kiran ku don Allah, ba dan mu ba, don Allah ku aje makami. Mu zo in Allah da wannan abu za a kawo ƙarshen shi da yadda Allah.
Idan ainihin su shugabannin ba su yarda ba, to mu mu gyara kanmu mana, mu sulhunta kanmu da kanmu. Sai dai idan cikinmu akwai munafukai, akwai marasa gaskiya, ko muna addu'a Allah Tabaraka Ta'ala ya maganin su. Abu na ƙarshe shine kirana, akwai buƙatar matasa na jihar Zamfara, matasa na jihar Katsina, na Sokoto, na Kebbi, na Niger, na wani ɓangare na Kano da sauransu, kai matasan Najeriya gaba ɗaya, wajibi ne mu ɗauki mataki yanzu mu haɗa kanmu, musamman matasanmu na arewa, mu haɗa kanmu, mu yi shirye-shiryen samar da shugabanci a tsakaninmu kawai. Ai 2027 tana zuwa ko? To koyo nan mutu, na isar da wannan saƙon cewa ya ku matasan jihar Zamfara, ku aji bambancin siyasa, ku aji bambancin ƙabilanci, ku aji bambancin garuruwa, irin gaba ta iyaye da kakanni da kuke da ita ta tsakanin 'yan tauri kaza, 'yan tauri kaza, duk ku watsar, ku zo ku yi kishin addinin ku da kuka sani a jihar Zamfara na musulunci, ku yi kishin al'umma ku na jihar Zamfara. Bayan Allah talaka suke neman tawasa su ci ba tawasa. Ku aji ainihin komi, ku zo ku yi kishin mantika ku, arzikin ku na zinari da yake nan da sauran ma'adinai, ku yi kishin shi, ku fara shirye-shiryen haɗa hancin matasa da talakawan ƙauye a wajen samar da haɗin kai na idan Allah ya kai mu 2027 mu zubar da waɗannan tsohin kurayen. Wallahi tallahi, mafi yawan shugabanninmu na 'yan siyasan nan, wallahi babu alheri ya tattare da su, ba su da alheri. Ka san dai sharri irin na kura ko wani in ta kai ga nama ba ta sauka ba shi. Wallahi mutanen mafi yawa su kuraye ne. Yan kaɗan ne wa'in suke da mutunci da ainihin manufa ta gari, su ma kansu tsoro ya saƙo ya suka, domin in suka fita da kansu yanzu ana kai su ƙasa. Shi yasa muna sanar da na kirkin yawa, ku shirya, ku shirya, ba wai sai kun naɗa fati ba, ku da kuɗin naɗa fati, ku samu wani fati ko da walakatacce ne, idan ainihin an tashi tsaye da ɗan takarar gwamna, ku tsaye da shi, ku ce da kuke so a tsaye muku da na kirki a jihar Zamfara, a tsaye muku da na kirki mai sauraron mutane a jihar Katsina, a tsaye muku da na kirki mai sauraron mutane a ainihin jihar Sokoto, a tsaye muku da na kirki a federal government. Ranar ƙuri'a ta zama tashin kiyama ga waɗannan miyagun ruɓaɓɓun mutane, ruɓaɓɓun banza, ruɓaɓɓu kawai, ba su son mu, ba ruwansu da mu. Inda 'ya'yan suke karatu daban, inda asibitin su daban, wurin shan su daban, ruwan shan su ma daban ne, amma kuma da arzikin mu suke ci suke rayuwa. Sai sarautun ƙarya, ɗan kazan kaza, ɗan kazan kaza, ɗan kazan kaza. In ma na ga dama in ari na Katsinawa yanzu kawai in yi ko in haƙura. Muna roƙon Allah ya gafarta muna. Wannan shine saƙon mu ga matasa. Matasa, kar a sake yaudarar ku da ainihin Indomie da ainihin taliya da wasu 'yan kuɗi na kati na social media, ku dinga zagin junanku, kuna ɓata wasu. Ku tsaya ku haɗa kai, ku ceto area ku, ku ceto ƙasar ku wallahi. Amma kun ga wannan tsofaffin, kun ga wannan tsofaffin, kun ga wannan dattijan, wallahi wato tara'ara'u fil haram wa guzzu bil haram. Su kawai kansu kawai suka sani sa ƴaƴansu. Shi yasa kake yanzu siyasa ba tana neman ta zama gado. Daga ɗan tsohon gwamna wane, sai ɗan sanata wane, sai ɗan janar wane, sai ɗan kaza. Ku ko ba ku da komi, ku je ku haɗa kanku. Ba dai demokuraɗiyya ba ce? In dai ka zaɓe wani, ba za a ce kayi khuruji ba ko? Ga lalatattun malamai yan khuruji. Yes, ba za a ce kayi khuruji ba. Kawai ba mu son wane, wane za mu zaɓa, shikenan kawai tafi. A samu wani zai kishin ƙasar mu. Kwanakin nan ina matsa a cikin huɗuba, ina wuce wuri. Da Allah ku yi haƙuri. Abubuwan dole ne magana saboda rayukan mutane da al'amura sun ɓaci. A ce yanzu a cikin tsakiyar garin Gusau baka da aminci, a nan Dutsen Alhaji baka da aminci. Kai wallahi tallahi yanzu yan ta'adda ko a villa wannan ta ainihin Tinubu, wallahi tallahi in sun ga dama suna iya shiga. Kawai dai kada Allah ya kai su wannan wuraren, saboda rugujewar gwamnati ko ta jiha ko ta ƙasa bala'i ne ga al'umma. Ba mu buƙatar haka, amma dai ya kamata mu ɗauki mataki a kanmu. Wajibi ne mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine ruwan sanyi, ka yadda da cewa ni da kai kawai in mun haɗu za mu iya yi, amma ni kaɗai ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba. Tura waɗannan miyagun mutane da 'ya'yansu kawai suka sani, suna da gidaje a Dubai, estate iri-iri a Dubai.
Wani ma idan ya je Dubai, gaba ɗaya kasuwar zinari sai ta faɗi saboda ya zo da zinari. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.